Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin wa insha Allahu za mu kawo muku yacca wata tattaunawa ta kasance tsakanin Sayyidi Shammar Attijani da kuma Alkanawi Izala a game da wasu batutuwa. Alkanawi Izala ya ɗauko yake ƙalubalanta 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shi game da wasu maganganu da Shehu Ibrahim ya yi, wanda aka buɗe layin kira. Sheikh Shammar Attijani ya kirawo lambar waya, suka tattauna da Alkanawi, aka fara zube ban ƙwarya don bayyana gaskiya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan tattaunawa, 'yan uwa, ku ji yacce ta kasance don a bambance gaskiya. Shin a wannan tattaunawa tsakani ga Allah Alkanawi ya zo da abin da za a ce yana da gaskiya ko kuma a ya zo da akasin haka, kuma ya yi bawa Sayyidi Shammar damar da ta kamata don a bambance gaskiya ko a'a? Amma dai duk da haka 'yan uwa, bara dai mu bar ku dai a ji sauraro lafiya don a tantance gaskiya.
Iza ahbabtu kuntuhu.
Wannan hadisi yake ala ragami anfika, ala ragami anfika tuhibbu amma la tuhibbu hadha alhadith fi sahih Bukhari.
Ba ku bar shi, ka bar shi ya karanto, ka ce karanto, bare karanto, wai
A haka ake bada amsa.
na Buhari, Sahih Buhari. Karan zai karanto kuma ƙyale ke karanta ai.
Wai mutum ya kamar jarabawa ce a makaranta, amsa da zan bada idan aka tambaye aka ce menene kuɗi, sai na ce kuɗi shine kashi, shine zawo.
Allah ya samu.
Wanda na ba amsa zai amsa, sai dai ta yi da ni ce ban yi daidai ba.
Allah ya samu dace.
Amma kuma in ba da amsa kuna wani ne kuna neglecting mutane, kuna cewa ba a zo a fahimta.
Wannan mutane kawai ku zo ku yi ta gaddama, abin da ba za ku iya ba sun sa muku mummuna aƙida,
Malam Muhammadu, wannan hadisi yana cikin Bukhari.
To yanzu zai karanta Malam Alkanawi gaskiya, Malam Alkanawi gaskiya ka ki bashi dama.
ku zo ku yi ta gaddama.
Wai zai karanta, yana cikin Sahih Buhari.
Wallahi zai ban dama ba, ai ya san halina, bayan fita tattauna da shi ba, wallahi ba zai ban dama ba.
Kyale shi ya karanta mana. Ka ce ya karanta, zai karanta.
Na san shi sarki tun farko ya shigo, tun farko ya da shigo, saboda ya san abin da zai faru, haɗuwa ta da shi ba daɗi.
To ka gan ko. To karanta, karanta yanzu.
Malam Muhammad, wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari.
Yanzu ni na baka dama, karanta, karanta.
Wannan hadisi ne yawwa, to alhamdulillah. Shine wannan hadisin da Shehu ya kawo shi da lafazin idza ahbabtu kuntuhu, shi a cikin Bukhari yake cewa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa rijluhu allati yamshi biha wa yaduhu allati yabtashu biha. A gaba sai fa Shehu radiyallahu anhu ya fassara wannan hadisin sai ya ce idza ahabba Allahu abdan, a wannan shafin dai idan Allah ya so bawa, kana sam'uhu, sai Allah ya kasance shine jinsa, wa basuruhu ya zama kuma ganinsa, wa lisanuhu da harshensa, wa yaduhu da hannunsa, wa rijluhu da kafarsa. Wannan shine ma'anar kuntuhu, shine waɗannan abubuwan, shine Allah ya zama waɗannan abubuwan. Shi Allah ba sai a zati ake kiransa shi Allah ba. Yanzu misali an yi zana ba sai da Allah yana ko ina ba, sai suke cewa da Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntu, aina ma kuntum, ina tare da ku duk inda kuke. Sai suka ce ai bi ilmihi, Allah yana tare da ku da iliminsa. To idan har Allah da iliminsa za a ce Allah ne, me yasa da Allah ya zamto ba ya zamto jinka da ganinka da harshenka da hannunka ba za a ce Allah bane ba? Shi yasa ce kuntuhu, ba inda shi ya ce mutum bai zama Allah. In kana so gane ba inda shi ya ce ai mutum Allah ne, ka duba cikin Jawahir Rasail din mujallad farko shafi na 116. Shehu ya kawo wannan baitin da yake cewa ar-rabbu haqqun wal abdu haqqun ya laita shiri man al-mukallaf in qulta abdun fal abdu mayyitun aw qulta rabbun anna yukallaf. Sai Shehu yake cewa lakinnal haqqa, sai dai magana ta gaskiya, annar rabba laysa bi abdin, Allah ba zai taba zama bawa ba, Allah ba bawa bane ba, wal abdu laysa bi rabbi, shi kuma bawa ba zai taɓa zama Allah ba. Wa zalika allazi yasuhu an yakuna abdan huwa al-kawn, wanda ya cancanta kuma inganta ya zama to bawa shine dukkanin su samu mu, su ne dukkanin halittu, su ne al-kawn. Wannan maganar haka take, ba inda shi wannan ina ta haddi ba yau ba, na daɗe ina yi kuma na faɗa, kuma har yanzu ba wanda ya ba amsa a cikin dukkanin yan izala, ba inda shi bara radiyallahu ta'ala ya ce bawa zai zama Allah ko ta halitta. Wannan amsa ta farko kenan. Gaba kuma da yake magana shi Alkanawi
Malam Muhammad, da Allah au ya tsaya da Allah, babu inda ya je nan, yana nan wajen da Allah. Har yanzu ina ƙara maimaitawa, fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Idan Allah ya so bawa ya zama shi, ina Shehu ya samu wannan hadisin? Kawai abin da nace kenan. Har yanzu babu inda, a'a,
ni abin da ke so gane shi da ka ban dama, sai da ka bani ne magana, ni ba ni da buƙatar jayayya. Abin da ke so gane ni bai ba jayayya, sai mutane sun fahimta ba ba, amma kana alhamdulillah.
ba inda je sai ka ban amsa, sai ka ban amsa, ba inda zaka, sai ka ban amsa, ba inda zaka. Cewa yi wa fi hadisin akhar, Ba inda zaka sai ka ban amsa.
Malam Muhammad,
Ina Shehu ya samu wannan hadisin Allah zai zama bawa? Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Shehu ne ai ya faɗi, ya ce wa fi hadisin akhar.
Wannan mun karanta Shehu ya ce bawa mutum ba zai taɓa zama bawa ba. Mun karanta Shehu ya ce mutum ba zai taɓa zama bawa ba, Allah ba zai taɓa zama bawa ba. Mutum ba zai taɓa zama Allah ba.
Akwai
Gashi mun karanta a cikin littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
to gashi kuma kana ji, kaga da Allah tsaya, kaga da Allah tsaya, da Allah tsaya, da Allah tsaya, da Allah.
Sannan nan da kake magana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana ne a kan rai. Yanzu kana
Waye ya ce kuntuhu?
shi ne ko za ka yi wani abu ne? Ina jin ka.
Waye ce kuntuhu? Waye ce kuntuhu? Haka Allah ya ce kuntuhu ko Shehu ne ai ya ce kuntuhu?
Allah ya ce Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo shi ne da ma'anarsa, kuma haka take da ma'ana ya kawo.
Ni ban tambaye ka wannan ba. Waye ya ce kuntuhu? Allah ne ya ce kuntuhu ko Shehu?
Ai yajuzu riwayat hadith bil ma'ana, yajuzu in hu riwayat hadith bil ma'ana.
A kaga da Allah kana ji, ka bani amsa da Allah, ka bani amsa, ka bani amsa. Ni kawai abin kaji illa kuma ka tsaya hayaniya kana cewa a fahimta.
Ina ba ku
Ni tambayar ka na yi, Shehu ne ya ce kuntuhu ko Allah ne ya ce kuntuhu?
tambaye ni ba tambaye ni ba.
Kawai abin da na tambaye ka kenan.
Allah ne ya ce kuntuhu, Allah ne ya ce.
To kawo inda Allah ya ce kuntuhu din, to kawo wajen.
Shi gashi ne Shehu ya karasa mana gaban, karasa da kanka gaban me Shehu ya ce.
Allah muka ce ba wai Shehu ba, inda Allah ya ce kuntuhu din kawo kowa ya ji.
To ai ba haka za ku fahimci magana Shehu ba, ba haka za ku fahimci magana Shehu sai ka karasa mana gaban.
Kawo. Kawo sai fa kaka inda Allah ya ce kuntuhu din.
Haka ake karatun jawahirul ma'ani, haka lawan tara, haka lawan tara yake karatun jawahirul ma'ani baya yadda a karanta ko ina sai an tsira ko daga farko.
Sai ka kawo inda duk wannan ban tambaye ka wannan ba. Kana ji, lawan wane ne duk ba shi na tambaye ka ba.
Eh, bo ai nan gurin ake ya karanta ko da sai ne
Kawo tunda kai wa Allah ƙarya. Kai wa Allah ƙarya ko?
wannan ka ka'idar ba za mu Allah alhamdulillah.
Kai wa Allah ƙarya duk ka gama, duk ka gama surutun ka sai ka inda Allah ya ce kuntu.
In baka yadda kai ba ƙarya kai ba, karanta mana gaban. In kai ba ƙarya kai ba, karanta mana gaban me shi wuce.
Duk ka gama, duk ka gama, ni ban tambaye ka wannan ba. Ka ce Allah ne ya ce kuntuhu ko?
Ai kai magana shi ne kenan.
To kawo inda Allah ya ce kuntuhu din.
Ai kai magana shi ne
Wato Shehu ne Allah, Shehu ya ce kuntuhu ka ce Allah, wato Shehu Allah ko?
yana nan gaba me shi ya kawo.
Ina Allah ya ce kuntuhu? Kawo wajen.
Ka karanta gaban, ka karanta gaban da inda ka karanta gaban.
A'a, ba wani gaban. Ka kawo inda Allah ya ce kuntuhu. Ai ka ce Allah ne ya ce kuntuhu ba Shehu ba.
Ina so ɗan uwa masu sauraro da yake da yan dariƙa da yan bakina, dan Allah dan annabi ku jawahir rasail shafi na 100
Allah ya sa mu dace. Malam Muhammad, Malam Muhammad, ka ya sauke wannan da Allah, wallahi san mu zai iya ba, ka ɗau wani da Allah. Ina inda Allah ya ce kuntuhu?
Wannan gaba farko ce wannan san gurewa zaka yi sauran gababin wallahi aka san min
Ina inda Allah ya ce kuntuhu? Ina inda Allah ya ce kuntuhu? Ka ce Allah ne ya ce kuntuhu, kun ji? Wai Allah ne ya ce kuntuhu.
shi ne abin da cewa ya kawo a gaba. Ka karanta an ba ha'inci kai ba, ka karanta gaban.
Kawo to. Ni duk ban tambaye ka wannan ba, kawai ina inda Allah ya ce kuntu. Kana ɓata mana lokaci. Malam Muhammad, dan girman Allah ka sauke wannan.
Shi an kai ba
Ba zai iya ba, kawai hayaniya zai ya ɓata mana lokaci.
Malam Shammar, Malam Shammar, Malam Shammar, yanzu dai ni na sauke ka. Bai kai kalmar munafiki ba, bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba.
Kaji ko? Ya ji wuta, allura ce, ai allura ce, bai shi allura ce. Allura ce, amma dai har yanzu muna nan.
yake cewa kan mutum ya karanta sai ya karanto farko ko ƙarshe ko da tsakiya.
Inda Shehu ya samo inda Allah ya ce kuntuhu.
Ka yi mai magana, kai mai magana ya karanta gaban mana, sai ya karanta gaban, sai gaskiya ta ke gaban.
Allura ce, ai ba matsala, allura ce. Sai kaka inda Allah ya ce kuntuhu.
Eh,
To shi
Malam Muhammad, Malam Muhammad, ɗauki wani
Malam Muhammadu, sai ya karanta gaban da yake da
na ƙyale juna
Malam Muhammad. Eh, na Malam Muhammad ka ya ɗau wani da Allah. Eh, san ba zai iya ba.
na gaba.
ya karanta gaban, ya karanta gaba.
Ah, an kasa mu je na gaba.
Malam Muhammad, Malam Muhammad, ni babu inda zani sai ya ka inda Allah ya ce kuntu. Sai ya kawo, ya ce Allah ne ya ce kuntu.
Sai ma ba ka tafi wallahi.
Haka Allah ya ce kuntu, sai ka kawo.
Ni na ce Allah ne ya ce, ga shi nan a gaban Shehu ya kawo. Kuma haka Allah yake, Allah ya ce da sai ya zamto jin sa
Baka ce Allah ne ya ce kuntu ba. Allah ya sa mu dace, sai an jima da Allah. Malam Muhammad, Malam Muhammad, Malam Muhammad, Malam Muhammad.
yake ba za ka iya wannan Kano yi wallahi ta faɗi da garin wannan an kuta kusa da da yawan
Eh, ina ganin Malam Muhammad idan ba ka sauke shi ba, ni da Allah ni zan sauka.
ba ku ya ba wallahi.
Eh Allah, tunda nan ya zo yana ɓata mana lokaci, so yake ya ɓata mana shiri. Kawai abin da ai ya zo yi kenan. Ka ce Allah ne ya ce kuntuhu, ka kawo wajen kaki. Sai wani can kake ka wannan. Wai ai a wani wai lafazin, wani lafazin na tambaye ka wanda Shehu ya kawo. Duk littattafan Shehu fa iza ahbabtu kuntu yake kawowa. Akwai a cikin Asrul Akbar, saboda ya ce Allah zai zama bawa. Shi ya sa a can da ya tashi a cikin Firiya da Tafsir.
To da Alhamdulillah ‘yan uwa, yacca gajeriyar tattaunawa ta kasance ce tsakanin Sayyidi Shammar Attijani da Alkanawi Izala akan abubuwan da Alkanawi Izala ya ɗauko yake tuhumar ‘yan ɗariƙar Tijjaniya da shi akan maganar da Shehu Ibrahim ya yi. An ji yacca tattaunawa ta kasance. A nan ‘yan uwa sai ku yi alƙalanci. Shin Alkanawi Izala ya buɗe ƙofar da za a fahimci gaskiya a kan maganganun da Sayyidi Shammar ya zo da shi ko a'a? Sannan ga Sayyidi Shammar yana gaya wa Alkanawi cewa ya biya gaban, ya ƙarasa baitin, ya biya gaban. Amma Alkanawi Izala ya cize, ya ce shi fa ba inda zai je, a nan zai tsaya har sai Sayyidi Shammar ya kawo masa hadisin da Shehu Ibrahim ya dogara da shi akan wannan magana da ya yi. Amma kuma ni gani nake a babin adalci, tunda Sayyidi Shammar yana so Alkanawi Izala ya ƙarasa karatun, ya karanta gaban, maybe ta iya yiwuwa in ya karanta gaban ma mutane za su fi gane abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Amma Alkanawi ya cije. Shi yasa ni nake gani da Alkanawi ya karanta gaban, to da ina gani zai fita daga shakkun mutane, mutane su gane cewa in ma ya zo da wani manipulation ne don ya ɓata Shehu Ibrahim, to da in ya karanta gaban a nan za a gane. Amma Alkanawi ya cije. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.